Assalamu alaikum. Barka da zuwa wannan tasha ta Al'annur Media. A ɗan uwa, idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka domin kawo muku shirye-shirye da masu faɗakarwa da ilmantarwa. Za ku iya tuntuɓar mu ta hanyar mana commenting ga dukkanin abin da yake shige muku duhu. Insha Allahu ta'ala kuma za mu ba ku amsa yanda ya kamata. Ƙofa buɗe take ga duk mai ba da shawara ko kuma wani tsokaci ko kuma wani abu da kuka ga mun yi ba daidai ba, dukkan muna iya karɓar wannan. Yanzu dai ku saurari wannan bidiyo.
Malamin dariƙan Tijjaniya, malamin dariƙan me? Tijjaniya, malamin dariƙan me? Ku ji abin da ya faɗi.
In shehunka na gabanka, ko da Annabi Muhammad ya bayyana, ka kuskura ka je ka kama Annabi Muhammad, ranar an fi da kai cikin hadara.
In shehunka na gabanka, shehun Tijjaniya na gabanka, she a kaddara manzo Allah zai dawo, she manzo Allah ya bayyana, shehu na magana da kai, she ka ce, "A ga manzo Allah fa, barin ƙyale shi bi shehu." Yace ranan ka fita cikin halara. Mene hadaran nan ne? To mun fita. Na fita, na fita, ba ni ciki. Oh, mun fita. Zan tambaye ku, magana wanga kafirci ne ko ba kafirci ba ne? فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. وإن تطيعوه تهتدوا وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. محمد رسول الله. Amma shehun Tijjaniya, wai in shehun Tijjaniya na bayyane yana nan yanzu zai bullo, yanzu yana nan gabanka. Bari sake, bari sake. Kun ga ayoyin da na janga fawo, ga abin da dan Tijjaniya ya faɗi. Duk ayoyin da na janga bai ji ba, bai ji duka ba. Bari faɗi, wani ya ji yau. Bai ji duka ba, ko kuma akwai wasu ba su ji ba. To bari mu gani ko su ji.
Shehunka na gabanka, ko da Annabi Muhammad ya bayyana, ka kuskura ka je ka kama Annabi Muhammad, ranar an fi da kai cikin hadara kenan. Kace ne? In shehunka na gabanka, ko da Annabi Muhammad ya bayyana, ka kuskura ka je ka kama Annabi Muhammad, ranar an fi da kai cikin hadara kenan.
Da kana kusa da ni ba, da na buga cikin bakinka. Allah saka da alheri. Ka san yaron ga munkiri ne ko? Allah ba da lada duk inda yaron ne yake, Allah ba shi lada. Ya ce da kana nan da na buga cikin idonka. Amma munafikin sunna bai ga wanga duka ba. Wani munafiki bai ga wanga duka ba, komi ba ne. Ya fi kare mutuncin wanda ya magana ga da manzon Allah. To mu ba mu cikin wannan shigantakan. Don Allah da ayoyin ga da magana wanga, akwai kafircin da ya kai wannan? Kuma wannan wai babban malami ne cikin darika. Kuma wallahi da na yi nazarin shi, sauran maluman duka ya fi su sanin larabci ma. Eh, wallahi ya fi su san, duma wallahi, kun ga malamin da ya ga magana ga, ku yi nazari shi, ya fi sauran maluman sanin darika. Eh, ku kun ni ban kiran sunan shi, dan tafiyar mu ya fi ƙarfin kiran sunan irin wanga mutane. Amma mu duka almajirai ne, in kaga almajiri wanda ke ƙoƙari ka sani. Ko dai ustaz, ai ustaz kana jin maganganun shi. Ya iya larabci, ya san abin da yake ciki. Shi yasa ku da kuke ganin kun san, wanga ya fi ku sani. Shi wanga ya fi ku iya larabci, yana balaga, yayi adab, yayi irabi, yayi kaza, ya ja baki bai kuskure. Shi ya ce kamar kuma na lura da shi ya haddace kusan littafin nan sosai.
Don yana quote littafi nan, yana quote, ya quote, ya quote, ya quote, ya quote. Shi yasa yana gaya muna abin da ke cikin littafin Jawahirul Ma'ani game da akidan Tijaniya. To in shi yana faɗi, na ruwanka kai za ka yi gyara? Ga dan darika na faɗi yanzu, ya ni zan gyara? Ya kai za ka yi gyara? Me za mu yi? Shi mu yi hukunci da abin da ke cikin littafinsu da abin da ke fita cikin bakunansu. Akwai wanda ya ce in Allah bai kashe mai wani shehu ba, Allah ya ci durun ashi. Dan darikan Tijaniya. Akwai dan darika da ya ce manzon Allah sallah nawa yayi? Tun yana cikin cikin uwa shi, shi ake sallah da shi. Wato manzon Allah shi yake cikin cikin wani, yana cikin cikin uwan kafira. Mun gane ko? Sannan kuma ma'anan shi manzon Allah ba yi sallah da shi ba. Shi yasa shi tun bai zo ba ake sallah da shi, ya sayar manzon Allah kenan. Manzon Allah mutane nawa ya shiryar da su? Wanga duka ba kafirci ba ne? Ba kafirci ba ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa Ibn Taymiyyah ya ce, man lam yukaffir al-mushrikin aw shakka fi kufrihim aw sahaha madhhabahum kafar. In kafirci ya bullo fili gashi nan, shi kana shakka, kana gyare-gyare, kai ma kana ka zama kafiri. In ji Ibn Taymiyyah. وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله. Kafirci ya bayyana ko bai bayyana ba? Yanzu she an zo ana shakkan kafircin su. Da Ibn Taymiyyah ya shifi da ka'idan ga, wallahi she ina mamaki ya za a yi a samu irin wannan lamarin. Shan da Rawlings ya mutu sannan na san akwai shegu. Yanzu aka wani na ganin Rawlings fa ya mutu ya samu aljanna. Kuma Rawlings babban kafiri ne, babban arne ne, babban zindiki ne, bai taɓa yi ma Allah sujada ko rana guda ba. Amma da raunin mu yayi yawa har muna ganin Rawlings ya iya samu rahama Allah gobe kiyama. Lafiya don ya yi revolution, do something before you die. Kawai. Yanzu akan na muku bayanin ga akwai cikin 'yan darika da suke ganin kama Kwame Nkrumah ya shiga aljanna. Har wani ya ce wai in Kwame Nkrumah bai shiga aljanna ma Allah ya riƙa mishi bai so. Yanzu mun fara buga muku maganganunsu. Muna kuma me? Muna kuma karanta abin da ke cikin littafin. In kai baka gamsu ba, mu mun gamsu. Na rantse da Allah, tun da ba karya muka musu ba, yana nan. Ko mun je gaban Allah muna da dalilai da yasa muka ce kaza. Don Allah yanzu wanda da muka kafirtar da shi, don Allah ba dalilin kafirci. Ka ji wai in manzo, in kana gaban shehunka, manzo Allah ya bullo, ka tashi ka bi shehu, ka bi manzo Allah, ka bar shehu, ka gama naka. Ya kore wa kenan?
Manzon Allah.
Ya kore manzo Allah. Manzo Allah kuma Allah ya ce Muhammadur Rasulullah. Ya kore shi kenan. Fala wa rabbika la yu'minun. Ya kore duka. Shi yasa menene? Kafiri ne. Ya kare. Ba problem. Kafiri ne, ya kare.
To alhamdulillahi, alhamdulillah, alhamdulillah. A taƙaice wannan shine bayanin Sheikh Anas Taufik, babban malami daga Ghana, malami ne kuma na sunna wanda yake faɗin gaskiya a kowane yanayi, a kowane hali. Na tabbata insha Allahu 'yan uwa sun saurari wannan bayani kuma sun ji. Muna fatan Allah ya sa dukkanin wanda aka yi dan su, Allah ya sa su ji kuma Allah ya sa su gane. Mu ma da muke, Allah Ubangiji ya tabbatar da mu akan daidai. Allah ya riƙo da hannayenmu. Muna so 'yan uwa su sani cewa ba mun sa wannan karatu ba ne ko don mu musguna wani ko don ɓata wani. Manufar dai sanya wannan karatu sai don waɗanda suke irin aikata irin aiki irin wannan su tuba su daina, domin hanya ce ba mai ɓullewa ba wanda yana iya kai mutum zuwa ga kafirci. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mata. Allah ya tabbatar da mu kan daidai, ya tashe mu kan daidai, ya tabbatar da mu Ahlus sunna.